الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. أشحة عليكم، فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشي عليه من الموت، فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد نشحة على الخير. أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا. يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم، إن الله كان غفورا رحيما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم جمعة 10 ga Ramadan, hijira ta 1447, daidai da 27 ga watan biyu, shekara ta 2026. Za mu shiga suratu Muhammad a yau, insha Allah. Ita wannan suran gaba ɗayanta tana ɗauke da bayanin wajibcin bin Annabi Muhammad. Wajibi ne a bi manzon Allah. Wannan suran gaba ɗaya abin da take magana a kai kenan. Wato kafin mutum ya tsira a ranar tashin kiyama, sharaɗin tsira, wato ya za a yi ka samu tsira a lahira. Sharaɗi shine al'imanu bima ursila bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka gaskanta duk abin da Allah ya aiko annabi da shi. Muddin mutum bai gaskanta manzon Allah ba, wallahi ba zai tsira ba. Saboda haka yasa kaga sunanta ma suratu Muhammad, saboda a nuna maka darajar manzon Allah, darajar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Me ya ce mana?
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
Alladhina kafaru, waɗanda suka kafirce ma Allah. Kaga ana magana ne waɗanda ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da annabi Muhammad ba. Idan aka ce waɗanda suka kafirce, ba wai sun ki Allah kaɗai ba, duk wani abu na kafirci sun yarda da shi. Saboda haka ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da annabi ba, ba su yarda da alƙur'ani ba. Shi yasa Allah ya kira su alladhina kafaru wa saddu an sabilillah, kuma suke hana a bi hanyar Allah. Bayan su sun ƙi bin hanyar Allah, kuma suna hana wasu bi. To sai Allah ya ce adalla a'malahum, ya bata ayyukansu. Kaga maganar farko a wannan sura, duk mutumin da ya kafirce dai aikinsa ya ɓaci. Duk wanda ya kafirce aikinsa ya ɓaci. Nan da Allah ya ce adalla a'malahum, Allah ya ɓata ayyukansu. Waɗanne ayyuka ne? Ayyuka ne na alkhairi wanda kafirai ma suna yi. Akan samu kafiri ya zama mutumin kirki, min it'ami ta'ami, zaka samu abin da ya kama daga cin abinci da ciyar da abinci da sada zumunci, halayen kirki ana samun kafiri yana da su. Wani kafirin ma har masallaci yana ginawa. Ana samun kafirai waɗanda zaka ga suna ba da taimako ta wajen duka wani hidima, wata hidima da ta shafi aikin alheri. To duk wani aikin alkhairin da yake yi, Allah ya ce ya ɓata shi, babu lada a kai. Me dalili? Saboda ya kafirce. Saboda ya kafirce. Don haka a suratul Nur akwai wurare da yawa cikin Alkur'ani inda zaka ga misalin haka, inda mutum ya mutu kafiri to ba zai ci riban aikinsa ba. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Wanda wannan tana suratul Furqan, aya ta 21. Allah ya ce duk abin da suka aikata, kaga nan ba a rage komi ba, ma amilu min amalin, duk wani aikin da mutum ya aikata, Allah ya ce zai kama wannan aikin ya lalata shi. Waja'alnahu haba'an mansura, za mu mai da wannan aikin ya zama ƙura ne wanda ake budar da shi, don haka babu lada a kai. A suratul Nur fa, walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'a yahsabuhu adh-dhama'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a. Wanda Allah yake ba da misali da aikin kafiri, shi kafiri daga duniya yana gani kamar akwai ayyuka masu kyau waɗanda zai taras a lahira. To Allah ya ba da misali da aikinsa, nan ma dai a suratul Nur Allah ya ce hatta idza ja'ahu, sai ya zo lahiran, lam yajidhu shay'an, ba zai samu komi ba. Wa wajada Allah indahu fa wafahu hisabahu.
To kaga wannan ya gwada cewa aikin kafiri gaba ɗaya Allah yana ɓata shi, wanda shine Allah ya faɗa mana a nan, allazina kafaru wa saddu an sabilillah adalla a'malahum. Wannan haka zaka gani ta ko ina a cikin Alqur'ani, wanda ya mutu yana kafirci, Allah ya bata aikinsa. Wa yake samun ribar aikinsa a lahira? Sai Allah ya faɗa mana a gaba.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
Wallazina amanu wa amilu salihati, waɗanda suka yi imani kuma suka yi ingantattun ayyuka. Kaga can ana maganar kafirai ne, nan kuma ana maganar muminai. Allah ka samu ne waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai. Nan fa bai tsaya ba, dan ka yi imani, dan ka yi aikin ƙwarai, aikin bai kare ba. Allah ya ce wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, sun gaskanta abin da aka saukar da shi ga Annabi Muhammad. Tunda aka ce abin da aka saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga ba Alqur'ani kadai ba ne, hadda sunnar Manzon Allah. Don haka don ka yi imani da Alqur'ani, babu ruwanka da hadisi, aikin banza ne. Dole sai ka yarda da duk abin da Allah ya saukar da shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya faɗi wannan saboda ƙarfafawa. Wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin, suka yi gaskanta abubuwan da aka yi ta saukar da su ga manzon Allah. Sai Allah ya ce wa huwa alhaqqu min rabbihim, kuma gaskiya ne daga wurin Allah. Abin da ya zo ga Annabi daga wurin mahaliccinsu ne, Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ya dace da wannan siffa, kafara anhum sayyi'atihim, Allah zai kankare musu laifukansu. Idan ka dace ka mutu da imani, ka gaskanta Allah, ka gaskanta duk abin da aka bawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to Allah zai goge maka laifuka. Wannan fa ba sai ka nemi gafaran ba. Sakayyar ka ce da Allah zai maka, zai goge laifuka ba kama nema a goge ba. Allah ya ce wa aslaha balahum, kuma zai shirya al'amuransu. Shirya al'amari shi ke sa mutum ya tsira a lahira. Wanda Allah bai shirya al'amarinsa ba, wallahi ba zai tsira ba. Wanda Allah bai shirya al'amarinsa ba, to ba zai tsira ba. Don haka yasa da Allah ya ce zai goge musu laifuka, sai ce kuma zai shirya al'amuransu. Abdullahi bin Abbas yana fassara wannan da cewa asamahum ayyama hayatihim. Me ake nufi da shirya al'amura? Wato Allah zai kare mutane a lokacin da suke da rai. A lokacin da kake da rai, sai Allah ya ta baka kariya yanda ba za ka ɓata aikinka ba, yanda za ka mutu da imani. Inna hadha al-islah ya'udu ila islahi a'malihim hatta la ya'su. Wato Allah zai ta baka kariya saboda kar ka aikata abin da zai ɓata maka lahira. A ga wannan shi ke sa mutum ya tsira a lahira saboda taimakon Allah. Allah shi ke taimakon mu, yana tsare mu. In banda haka sai mu ta ɓata ayyukanmu. Kuma wannan yana daga cikin muhimman abin da ya kamata mu sani. Babu abin da ke sa mutum ya tsira a lahira face idan Allah ya gyara al'amarinsa. Saboda haka in ka dubi labarin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, misali Yahudawa da yake suna da ilimi, ya zo ta hadisin Abdullahi bin Qais al-Ash'ari, wanda ake kira Abu Musa al-Ash'ari, ya ba da labari lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake garin Madina, Yahudawa suna zuwa majalisi, suna zuwa majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kana yahudu yata'atasuna inda nabiyyi, sai Yahudawa su kirkiro atishawa da gangan, sai mutum ya kirkiro atishawa a kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Abu Musa al-Ash'ari ya ce, raja'a an yaqula lahum yarhamukumullah. Suna fatan annabi ya ce yarhamkumullah, wato Allah ya muku rahama. Suna son annabi ya faɗi wannan. Ai annabi yana faɗin haka ga musulmai. Idan musulmi ya atishawa ya yi hamdala, sai ka ce yarhamkumullah, ka masa addu'a Allah ya maka rahama. To amma shi annabi ba zai ce musu yarhamkumullah ba, za su ƙirƙiro atishawa ɗin. Za su ƙirƙiro atishawa, ya ta'atasuna, kaga da gangan aka ƙirƙiro atishawa. Idan suka yi, sai annabi ya ce ya hadikumullahu, Allah ya shirye ku, wa yuslihu balakum, kuma Allah ya shirya al'amarin. Kaga abubuwa guda biyu annabi yake roƙa musu. Su da yake ba su da basira, su suna jiran annabi ya ce yarhamukumullah, Allah ya muku rahama, saboda suna ganin idan annabi ya ce Allah ya muku rahama shikenan sun samu rahamar Allah. Shine sai annabi shi kuma ya musu addu'an da tafi dacewa da su. Addu'an da tafi dacewa da su ita ce shiriya. Yahdikumullahu, Allah ya shirye ku. Idan Allah ya shirye ka nan ma baka tsira ba, sai ka samu dacewa da gyara al'amura. Shine sai annabi ya ce wa yuslihu balakum, Allah ya gyara al'amuranku. Idan Allah ya shirye ku, kaga ka samu shaidar abin da ke sa mutum ya samu aljanna. To amma shi ɗaya bai isa ba, sai ka mutu baka ɓata aikinka ba. To wannan shine gyara al'amura wanda Allah yake yi. Yana littafan hadisai da yawa, akwai riwaya da ta zo annabi yakan ce hadakumullahu kawai, maimakon ya hadikumullahu wa yuslihu balakum, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadakumullah, Allah ya shirye ku. To wannan hadisin ya inganta. Me yake nuna mana? Wannan yana nuna mana muhimmancin gyara al'amari. Baya ga cewar ka samu shiriya, kana buƙatar kuma Allah ya gyara al'amarinka. To wannan kuma yana buƙatar addu'a kullum. Dan saboda haka dole za ka yi ta addu'a, Allah ka shirya al'amarina, Allah ka gyara. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, akwai littafinsa da ake kira Miftahu Daris Sa'ada, juz'i na 3, shafi na 68. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ba mu labari, yana ba mu labarin yadda rayuwa take kafin Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace mimma kana al-jahiliyyatu yatatayyaruna bihi, mutanen jahiliya suna camfi. Daga cikin abin da suke camfa, ya ce tasha'amuna, ya'ni minhu, ya'ni al-qutas, suna camfin atishawa zamanin da, wato kafin Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafirai suna camfi game da atishawa. Ba sa ɗaukan atishawa kamar ɗabi'a wanda yana iya samun kowa, suna ɗaukan atishawa wani musabbabin sharri ne. Wa kana tasha'umuhum bil atasa ash-shadida, kuma camfin da suke game da atishawa, Ibn al-Qayyim ya ce camfin yana da tsananin gaske, ashaddu, ya fi duk wani camfi da balarabe yake. Saboda haka in kana son ka zauna lafiya, kar ka yi atishawa kusa da mutum. In ka yi atishawa kusa da mutum, mafi ƙaranci shine kunduma maka ashar ko kuma ya maka mummunan addu'a. Mafi ƙaranci kenan. To shine sai Ibn al-Qayyim Jawziya yake ta ba da misali, ya ce kama yuhka an ba'dul muluki, wato akwai wani mai mulki, akwai wani mai mulki, anna musamiran lahu. To ka san masu mulki suna da masu zuwa su yi musu hira musamman. Shi mai mulki yana da abokan hira wanda ka'ida kenan za zo na ita masa, a ita labari, a ita bashi labari, a ɗebe markewa. To zamanin da masu mulki suna da wannan, ana kira al-musamir, shine abokin hira na mai mulki. To wannan abokin hiran an zo ana ta hira da mai mulki, a tasa shadidatan ra'atu, sai wannan abokin hiran yayi wani atishawa mai ƙarfi. Wannan atishawan da ya kuwa sai da sarkin ya firgita saboda tsaban ƙarfin atishawa. To.
To dama can kuma atishawan gaba ɗaya ma ba sa so, sun camfe shi. Fagadibal malaku, saboda almaliku, sai mai mulki ya fusata. Dama can an camfi atishawa, yanzu gashi wannan ya atishawan da har ma ya razana sarki. Faƙala samiruhu, sai shi wannan abokin hirar ya ce cewa wallahi ma ta'ammattu zalika, ce na rantse da Allah mai girma kai haƙuri, ba da gangan ba ne, ba da gangan ne ba, zuwa min yayi. To mutanen jahiliya ba ruwansu da maganan cewa atishawa ɗabi'a ce, a'a, atishawa ba ɗabi'a ba ce. Walakin haza utasi, ya ce kai haƙuri, kar ka ɗauka na yi da gangan ne, wannan shine atishawa na, kuma duk yanda ka ji na yi da ƙarfin nan, to haka atishawa na yake, tun duk wanda ya sani ya sani. Yana ta ƙoƙarin ya kare kansa. Ya sarkin ya ce to tun da ka yi gaggawan kawo uzuri nan ɗan saurare ka, amma abin da ke so ka gane, wallahi la illam ta'atini bi man yashhadu laka bi zalika la aqtulannaka. Sauƙin da ka samu kenan yanzu zan rage maka, ba zan kashe ka ba a yanzu, amma jinkirin zuwa lokacin da zaka kawo mu wanda zai ba da shaidar haka atishawanka yake. Kai atishawa sai hankalin mutum ya tashi. Waƙala sai ce to zan yi ƙoƙari in kawo maka shaida. Ya ce akhrijni ila nasi li'alli ajadu man yashhadu li. Wannan abokin hiran ya gaya ma dogari, ya ce to taimaka ka fi da ni daga fada saboda in yi ƙoƙari in samu wanda zai bani shaida. Ya tafi ya dinga nema, fa ukhrija wa qad wakkala bihi al-awana. Kuma lokacin ma da zai fita daga fadan, ka duba sharrin wannan sarkin, mutumin da yake zuwa yana maka hira kullum dan yayi kuskure sau da ya kamata a yafe marko. Ina ai saboda camfin atishawa da suka yi, bai bar ma fadan ba sai da sarkin ya haɗa shi da wasu dogare, ya ce duk inda ya shiga ku bi shi dan kar ya ɓace, dan ya tozarta ni, ya ci mutunci na. Ya za a yi karaza na sarki? Wannan fa shine laifinsa. To ina nan yana yawo sai ya samu wani. Shi wannan da ya samu sai mar bayani, ya ce to kaji kaji ga abin da ke faruwa, kuma gaskiya yanzu dai rayuwata ta zo ƙarshe, saboda in ban samu shaida ba sarkin nan zai kashe ni. Babu ko shi ai kaga dogare ga sunan ya tafiya muke da su. Mutum ya ce haka ne? Ya ce to mu je fada, ni zan ba da shaida. Wannan faɗin labarin Ibn al-Qayyim ne. Ce na'am, ana ashhadu laka, ce kar ka samu damuwa, ni zan ba da shaida. Fa nahaba ma'ahu, saboda haka suka yunkura aka dawo fada, kuma aka tarar da mai mulki. Saboda haka sai ya ce mar to dama na ce ka kawo min shaida wanda zai ba da shaidar haka atishawan ka yake. Sai ce to gashi na samu. To ya ce kai ne zaka ba da shaida? Ya ce na'am ayyuhal maliku, ana ashhadu anna hadha ar-rajula yawman atasa. Na ba da shaida, wato na tabbata, na taɓa gani wata rana da wannan mutumin ya yi atishawa, da ya gwabza atishawan nan fatara dirsun min adrasihi, sai da turmin haƙorinsa ya ɓalle ya fito. Sai sarkin ya ce kai, tsaya tsaya tsaya. Ya ce ut ilayya hadisaka, ka sake wannan magana in ji, ka sake wannan magana in ji, don wannan gabar ban fahimce ta da kyau ba. Shine sai ya sake faɗa, ya ce masa babu shakka ni na gani ranar da mutumin nan ya yi atishawa sai da turmin haƙorinsa ya ballo, ba ma haƙorin gaba ba, turmi na baya sai da ya balle ya fito waje don tsaban ƙarfin atishawa. Domin da sarkin ya fashe da dariya ya ce to wannan kam da alamar dai haka halinsa yake, ni na ma yi sa'a da bai kashe ni ba. Wato sarki ya yi arziki da bai kashe shi ba. Ce ayyuhal maliku ana ashhadu lahu, tabbas zan ba da shaida. To kaga wannan mutumin ya kare shi. Abin da yasa Ibn al-Qayyim ya kawo wannan labari dan ya nuna mana Yanda Larabawa suke da tsananin camfi, camfinsu yana da tsanani fiye da duk wata al'umma da ka sani. Kuma a camfin ma babu abin da suka camfa kamar atishawa, kamar atishawa. Shine sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce to falamma ja Allahu bil Islam, ana nan sai gashi Allah ya kawo addinin musulunci, ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah yana zuwa, abtala bi rasulihi ma kana alaihi aljahiliyatu taf'aluhu. Lokacin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya sa Annabi ya yi ta faɗa da al'adu, al'adu suna da ɗimbin yawa. Manzon Allah ya dinga kawar da miyagun al'adun Larabawa. Daga cikin miyagun al'adun nan sai manzon Allah ya ba da himma akan atishawa. Wannan atishawa da kake gani, kai kana ganin kamar abu ne mai sauƙi, zamanin jahiliya wata musiba ce. In ka yi ta, to wallahi wani sai ya zage ka. Kai ka san kuma atishawa na zuwa mutum ba zaɓin shi ba ne, haka kawai zaka ji abin ya zo maka. To su kuma ba su yarda cewa haka kawai ba ne, ɗabi'a bace. Saboda haka in ka yi, to ko dai a tsine maka ko kuma a kunduma ma a shar, wani ma dambe za ku kama, saboda shi yana ganin kawai kai ka zo mai da wata musiba a rayuwar shi. Shine da Annabi ya zo sai ya karantar da mu ita atishawa, idan mutum ya yi abu na farko da ya kamata ya ce alhamdulillah. Idan kai atishawa sai ka ce Allah na gode. Kaga Annabi ya karantar da Larabawa ita atishawa ashe wata cuta ce da Allah ya taimaka ma ɗan adam ya fitar. Atishawan nan da kai ka fitar da wata damuwa ne, in ba dan ka fitar da wannan damuwan ba, ba mamaki da ka samu illa a jikinka. Don haka yasa kana atishawa sai ka yi ma Allah godiya. Idan ka yi ma Allah godiya, wanda yake kusa da kai sai ya maka addu'a, Allah ya maka rahama. Kai kuma sai ka maida wannan addu'a da kai. Maimakon abin da Larabawa suke a da, in mutum ya atishawa ƙarshen ta dai dambe ne ma za a koma ana yi. To sai Annabi ya ce a'a, in mutum ya atishawa ya tuna ni'imar da Allah ya masa sai ya ma Allah godiya. Shine ya ce naha ummatahu an tasha'um wa tatayyur. Annabi ya ce ma al'ummarsa kar ku yadda ku riƙa camfi da atishawa. Atishawa ba wani abu ne wanda shedan ke sawa ba, ɗabi'a ce. Abu na farko da Annabi Adam ya yi lokacin da Allah ya halicce shi atishawa ne. Annabi Muhammad shi ta ba da labarin waɗannan abubuwa saboda mutane su gane akwai abin da ya zamanto halitta ce, don haka mutum ba zai iya hana kansa ba. Ba daidai ba ne ka ringa alaƙanta shi da sharri. Wannan yana daga cikin rahamar Allah da ya tabbatar mana ta dalilin aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine ya ce walamma kana du'a'u alal atisi naw'an min adh-dhulmi wal baghi ja'ala ad-du'a lahu bi lafzi rahma. Da can idan mutum yayi atishawa, to sai zama idan ma kalma za a faɗa masa addu'ar ba ta ƙwarai bace. To sai Allah ya canza. Da Allah ya canza sai ya ce abin da za ku yi, ku roƙa masa rahamar Allah almunafi lizulmi. A kaga idan aka roƙa masa rahamar Allah, wannan ya raba shi da zalunci. Domin wanda kai da kai atishawa kana tsoron za a cutar da kai, sai gashi wanda kai atishawan kusa da kai yana cewa yarhamukallah. Me kake gani? Ai hankalinka ya kwanta. Da fa kai in kai atishawa to ba mamaki wani ya make ka. To kamar yadda wannan sarki ya nemi gaba ɗaya hallaka mutumin saboda atishawa kuro, kuma wannan mutumin ba fa baƙo ba ne a gurinsa, abokin hiran shi ne, amma saboda atishawa ya rantse sai ya kashe shi. To don haka yasa Annabi sai ya canza al'amarin, a maimakon mugunta ga mutane saboda sun yi atishawa, a roƙa musu rahamar Allah. Don haka in mutum ya atishawa ya ce yarhamukallah, yarhamukallah. Kaga maimakon wancan cuta da ake tsoro, to sai zama Annabi ya canza da rahama. Rahama kuwa almunafi lizulmi, rahama ta kore zalunci. Wa amara al'atisa an yad'uwa li sami'ihi, sai Annabi yayi umarni ga mai atishawan, tunda wancan ya maka addu'a, To kai ma ka masa addu'a. Wa mushammitihi bil magfira, ya roƙa maka rahama, kai kuma sai ka roƙa masa gafara da shiriya da gyara al'amura. Abubuwa guda uku: ka roƙa masa al-magfira wal hidaya wa islahil bali. Don haka abubuwa uku annabi ya ce a roƙa wa mutum idan mutum ya atishawa. Ko dai a wata riwaya za ka samu annabi yana cewa yaghfirullahu lakum, yaghfirullahu li wa lakum, ko ghafarallahu li wa lakum, wanda yanda littafan fiqh suke bayani, ko kuma yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Kaga nan ma addu'o'i ne, Allah ya gafarta muku, ko kuma Allah ya shirye ku, Allah ya gyara al'amuranku. To amma su Yahudawa suna so ne annabi ya ce Allah ya muku rahama ko Allah ya gafarta muku. Da yake su batattu ne, sai suke ganin kamar sun fi annabi dabara, kamar sun fi annabi wayo, kamar sun fi annabi ilimi. In dai ka yarda mutum annabi ne, ai kai ka san ya fi ka ilimi. In dai ka yarda wannan annabi ne, kuma suna halartar majalisin manzon Allah kullum. Za a zo majalisin annabi, idan annabi zai karantar, Yahudawa za su zo su zazzauna, amma kullum tunaninsu sun fi manzon Allah ilimi. Ka duba batacce, in ba batacce ba wa zai yi tunani ya fi annabin Allah ilimi? Shine sai mutum ya atishawa da gangan. Shi kuma annabi ba zai bar addu'a ba, ya riga ya san da gangan kai atishawa ta yi ne saboda me? Annabi ya sani ta yi ne saboda annabi ya ce gafarallahu laka ko yaghfirullahu laka, Allah ya gafarta maka, ko kuma yarhamukallahu, Allah ya maka rahama. Idan aka ce Allah ya maka rahama, kaga ko da kafiri ne mutum ya tsira. Annabi ya riga ya san rahama ga kafiri a kiyama ba za su haɗu ba. Saboda haka sai manzon Allah ya ce yahdikumullahu, Allah ya shirye ku, wa yuslihu balakum, bayan ya shirye ku ya gyara al'amuranku har zuwa mutuwa ba ku ɓata shiryar ba. Idan kun yi wannan sa'an, to a lahira sai ku samu rahaman Allah. Kaga annabi yana gaya musu abin da su ba su gane ba. Su suna son annabi ya ce yarhamukumullah, Allah ya muku rahama. Sai annabi shi kuma yake nuna musu rahamar Allah a lahira tana da sharuɗa. Na ɗaya, mutum ya mutu da imani ne, kamar wannan addu'an ta dace. Fa amma du'a bil hidaya, me yasa annabi yake addu'a Allah ya shirye su? Sai ya ce falima annahu ihtada ila ta'atir rasul, saboda qa'iha. Ibn al-Qayyim ya ce saboda haka yasa annabi yake maka addu'a Allah ya shirye ka kuma ya tabbatar da kai akan shiriya din har zuwa mutuwarka. Yace wa kadhalika du'a bi islahil bali, idan annabi ya ce Allah ya gyara al'amuranku, Allah ya gyara al'amuranku shine islahul ba. Sai ya ce to wannan kalman kalimatun jami'a, kalma ce wanda take da ma'ana mai faɗi, kalmar tana ta tattaro ma'anan alkhairi mai yawa. Da annabi yake cewa yuslihu balakum, wannan kalma ya ce kalma ce ta tattaro alkhairi mai yawa, salahu sha'anihi kullihi, wato Allah ya gyara al'amarinka gaba ɗaya. Saboda haka Allah ya gyara rayuwarka ta duniya, ya gyara rayuwarka ta lahira. Kaga islahul bali kalma ce take da ma'ana mai faɗi. Wa hiya min babil khairat, saboda haka kamar mutum ne a ce Allah ina roƙan maka alkhairi, da alkhairi da shirya al'amari duk kusan ma'anansu guda ne, saboda baka ƙirga yawan alkhairi, alkhairi yana da yawa. To haka nan idan aka ce Allah ya shirya al'amarin wani, nan ma alkhairin da yake ciki yana yawa. Yace fa amma du'a bil magfira, ita addu'a da cewar Allah ya gafarta wa mutum inda a dalilin atishawa ne, faja'a bi lafzin yashmalu al-atis wal mushammita, wannan addu'an da yake ta gafara ce, sai ya zama za ka yi ta makanka da kuma wanda ya maka addu'a. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce za ka ce yaghfirullahu lana wa lakum, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta muku, li yatahassala min majmu'i da'wal atis wal mushammit lahuma. Kaga wannan addu'ar ta shafi wanda ya gaida mai atishawan da kuma shi mai atishawa.
Yani al-maghfira war rahmatu ma'an. Shine bayan ya gama bayani sai ya ce fa salawatullahi wa salamuhu alal mab'uthi bi salahi dunya wal akhirah. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce tsiran Allah da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad wanda Allah ya aiko shi domin ya gyara duniya da kuma lahira.
صلى الله عليه وسلم.
Babu shakka haka ne. Idan ka dubi duk wata sunnar Manzon Allah, za ka ga ilimi a ƙarƙashinta. Kuma in ina ma ka san tarihi kafin wannan sunna ta zo duniya, da ka gane albarkanta. Kaga mu yanzu muna ganin atishawa wani abu ne mai sauƙi, kai atishawa ana maka, baka san rahamar Allah da ke tare da wannan atishawan ba. Musibar da ta auku a zamanin jahiliya a kanta, Allah kaɗai san yawansu. Amma annabi ya gyara, ya kawar da barna, ya canza sharri, ya kawo mana alkhairi. Maimakon mugunta, annabi ya tabbatar da soyayya a tsakaninmu. Maimakon mummunan addu'a, annabi ya karantar da alkhairi, addu'an alkhairi a tsakaninmu. So shine Ibnu Qayyim yake cewa duk wani alkhairin duniya da lahira, to ka'ida ce dama sai ka bi ta hanyar manzon Allah da ka samu, sallallahu alaihi wasallam. To kaman yanda Allah ya faɗa ne a suratu Hudu, aya ta 17, mun karanta a tafsirin suratu Hudu, afaman kana ala bayyinatin min rabbih, ayat da Allah yake cewa yatluhu shahidun, wanda a ƙarshe yake cewa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma. Can gaba sai Allah ya ce ula'ika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi min al-ahzabi. Ka gani, wato Allah ya hada rahamar da ya turo ma duniya. Alqur'ani rahama ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya zo da alqur'ani rahama ne. Sai Allah ya ba da misali da Annabi Musa. Yaya zuwan Annabi Musa ga duniya ya kasance? Da ya duniya take kafin zuwan Annabi Musa? Bayan Annabi Musa ya zo, Allah ya saka ya ba shi littafi, ya ba shi littafi. Saboda haka zuwan Annabi Musa yake kama da zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan yana daga cikin dalilai waɗanda suke tabbatar da dole ka yi riko da karantarwar manzon Allah kafin ka tsira a ranar tashin kiyama. Domin Allah ya ce, wa man yakfur bihi min al-ahzabi fannaru maw'iduhu. Duk wanda ya kafirce ma Annabi Muhammad, sai aka ce min al-ahzabi. Min al-ahzabi ana nufin daga rundunonin kafirai. In ka ce Yahudawa ai kafirai ne ko? Nasara kafirai ne, masu shirka kafirai ne. To Allah sai ya ce al-ahzabu kawai, ka daina ma wahal da kanka. Duk wani kafiri daga kowane, wannan yana cikin abin da Ibn Taymiyyah ya yi sharhi a kai a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 18 shafi na 62, ya ce wa hadha ya ummu jami'a man huwa ala bayyina min rabbih yatluhu shahidun minhu, fal bayyina al ilmu nafi'u washahidu alladhi yatluhu. Wato Allah ya ba da misali da Alqur'ani, ya ba da misali da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da Alqur'ani ita ce hujja, wanda ya zo da Alqur'ani shine manzon Allah. Sannan kuma dole ka karɓa ka yi aiki da shi. Shi yasa yake cewa wa zalika yatanawalu rasula wa man ittaba'ahu ila yawmil qiyamah. Ba kuma annabi kadai ba, dole sai ka bi tafarkin waɗanda suka bi manzon Allah. Fa innar rasula ala bayyinati min rabbih. Babu shakka Annabi Muhammad yana kan gaskiya, wannan duniya ta tabbatar. Wa muttabi'ihi ala bayyinatin min rabbih, shi ma wanda ya bi manzon Allah yana kan gaskiya da kuma hujja. Don haka yasa qala fi haqqin rasul fi suratul an'am, aya ta 57 a suratul an'am, Allah ya ce ma annabi ka gaya musu, qul inni ala bayyinatin min rabbi wa kazzabtum bihi. Qul inni ala bayyinatin min rabbi, ni ina kan wata hujja daga wurin Allah. Me wannan hujjan? Alqur'ani. Ni wa me wannan hujjan? Shine alqur'ani. A suratu Muhammad sai ya ba da misali da ita wannan wata aya, afaman kana ala bayyinatin min rabbih kaman zuyyina lahu su'u amalihi wa taba'u ahwa'ahum, wanda Za mu iso ga wannan aya, ita ce aya ta 14 insha Allah. Ibn Taymiya ya ba da waɗannan misalai, saboda haka sai ya kawo hadisin Abu Huraira. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim. Yana babu wujubil imani bi risalati nabiyyina Muhammad, hadisin 153. Mun sha karanta wannan hadisi. Annabi sai da ya rantse, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse muku da wanda ran Muhammad ke hannunsa. Sai annabi ya ce, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, babu wanda zai ji labari ni Muhammadu na bayyana in dai a duniya ne. Wala sai ba da misali, ya ce ba wai cikin al'ummata ba, ba kuma wato kafirai kaɗai bai ce wala yahudin wala nasraniyun, ko da ba yahude ne ko da kirista ne, sun ya mutu, idan ya yadda ya mutu, walam yu'min billazi ursiltu bihi, bai gaskanta abin nan zo da shi ba, manzon Allah ya ce illa kana min ashabin nar, wannan mutum yana cikin yan wuta. Allah ya kare mu. Saboda haka yasa dole ne mu yadda da manzon Allah. Bayan mun yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu tabbata wannan aikin ba mu bata shi ba kafin mutuwa. To sai Allah ya ce a gaba, zalika bi annal ladina kafaru.
ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم.
Zalika bi annal ladina kafaru, sai Allah ya ce ai da dalili da yasa a lahira babu mai tsira sai wanda ya bi manzon Allah, ya ce ai saboda kafirai ittaba batila, ƙarya suka bi, ita kuwa ƙarya ba ta samar da aljanna, ƙarya ba ta samar da tsira. Wa annal ladina amanu, waɗanda suka yi imani fa, ittaba'ul haqqa min rabbihim, sun bi gaskiya ne, wannan gaskiyar kuma daga wurin Allah mahaliccin su ne. Kadhalika yadribu Allahu lin-nasi amsalahum, kamar haka Allah yake buga wa mutane misalansu. Ana buga maka misalin mumini, misalin kafiri, ga makomar mumini, ga makomar kafiri. Fa idza laqitumul ladina kafaru.
فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa'iza laqitumul ladina kafaru, idan kun gamu da kafirai a yaƙi. To wannan shi yasa ake kiran ita wannan sura da sunan Suratul Qitali. Dama sunaye guda biyu suka shahara, ana kiranta Suratu Muhammad, wannan ya fi shahara babu shakka, kuma in ka dubi abin da take karantarwa tsakanin abubuwa guda biyu ne, ko dai tana bayani game da darajar manzon Allah, ko tana magana game da yaƙi. To tunda waɗannan abubuwa guda biyun bayaninsu ya zo a cikin wannan suran, in ka duba za ka ga bayanin da ya fi yawa, bayanin da ya fi yawa shine akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da haka yasa galibin malamai sun fi sa mata suna Suratu Muhammad. La shakka an samu bayanai game da waɗannan sunaye guda biyu, Suratul Qital, Suratu Muhammad. Za gani a littafan ulumul Qur'an kamar al-Itqan fi ulumul Qur'an na al-Imam Suyuti. Al-Imam Suyuti kusan duka a tafsirai ma, tafsiran in ka dubi littafan tafsiri na wannan sura, zaka ga bayanai da malamai suka yi. Wato daga cikin abin da wannan suran take magana a kai akwai yaƙi, tana karantar da yanda ake yaƙi, kuma ta zo da bayanin da ba za ka samu a wata sura ba. Ta zo da wani bayani mai gamsarwa game da tsarin yaƙi yanda Allah da kansa ya hukunta, wanda dalilin hakan ma ya sa kake ganin malamai da yawa suke kiran wannan sura Suratul Qital, saboda irin ilimin da ta zo da shi game da yaƙin ba za ka samu a wasu sura, ko da ka gani to za ka ga bayanin da ya zo a nan ya fi yawa.
Allah yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma musulmai, kaga Allah yana koyar da Annabi yanda za a yi yaƙi. Allah da kansa yake koyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda za a yi yaƙi. Fa idza laqitumul ladina kafaru, idan yaƙi ya haɗa tsakaninku da kafirai, kaga wannan Allah da kansa yake faɗa. To abu na farko ga hukuncin Allah, fatarbar riqabi, ayi ta sare wuya. Wannan maganan Allah ne da kansa, ayi ta sare wuya shine darbar riqabi. Wato me Allah yake cewa idan yaƙi ya zo, ai kaga Allah, annabi ya hana mu yi fatan zuwan yaƙi, annabi ya hana. Shi yasa nan Allah ya ce fa idza laqitumul ladina kafaru, ba wai ku kuka nemi yaƙin ba, yaƙin ya kawo kansa tsakaninku da kafirai. To idan yaƙin ya zo, to kai musulmi ka fi zaɓen yaƙin. Wato in yaƙi ya zo ka daina gudunsa, abinda ma Allah ya fi so shine ka yi yaƙin. Saboda ka in za ka yi yaƙin ka yi da gaske. Da farko Allah ya ce darbar riƙabi, a yi ta sare wuyan kafirai. Kar a yi maganan sulhu, babu sulhu. In yaƙin ya zo matakin farko a yi shi. Wannan shine hukuncin Allah. Kuma Allah yana gaya ma annabi ne da sahabbai, to yaushe ne za a daina sare wuyan? Sai Allah ya ce hatta idza askantumuhum, har sai kun jikata su. Wato.